الحمد لله ولي الصالحين والآكبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على من سلك القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستمسك بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake haɗuwa a wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma, inda muka saba haɗuwa a cikin wa'annan kwanaki na watan Ramadan. Yau cikin iyawar Allah muna 27 ga watan Ramadan. Kamar ɗazu aka fara Ramadan, yau 27. Allah ya karɓar muna. Hijiran babban jakadan Allah Annabi Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alaihi daga garin Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Wannan shine yini na 16 ga watan uku, miladiyar Annabi Isa dan Maryam shekara ta 2026. Muna a wannan masallaci na Abdullahi bin Fodiye a inda muka saba gabatar da tafsiri, kuma yau shine zaman mu na 23. Muna cikin tafsirin Suratul Nisa'i, za mu tashi aya ta 136. Ya ayyuhal ladzina amanu aminu billahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل، ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا.
Allah subhanahu wata'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wa'inda kuka yi imani, aminu billahi wa rasulih, ku yi imani da Allah da manzonsa, wal kitabil ladhi nazzala ala rasulih, da littafin da Allah ya saukar ga manzonsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wal kitabil ladhi anzala min qabl, da littafi wanda Allah subhanahu wata'ala ya saukar a gabanin Qur'ani. Wa man yakfur billah, wanda duk ya kafirce ma Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, wa kutubihi, da littafansa, wa rusulihi, da manzanninsa, wal yawmil akhir, da rana ta ƙarshe, faqad dalla dalalan ba'ida, hakika ya bace bata mai nisa. Allah ka tsare mu da bata. Nan Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wa'anda kuka yi imani, sai ce aminu billahi wa rasuli, ku yi imani da Allah da manzonsa. Shin masu imanin na aka kira su sake yin imani ko wasu na na daban? Malaman tafsiri sun kawo maganganu ɗaiɗai har biyar zuwa shidda game da mi aka nufi da ya ayyuhal lazina amanu aminu billahi wa rasuli. Shine ya ku waɗanda kuka yi imani a cikin abin da ya gabata, to ko yanzu ku sake yin imani da Allah da manzonsa. Magana ta biyu, ya ku waɗanda kuka yi imani da bakunanku da harsunanku, ku yi imani da zukatanku. Magana ta uku, ya ku waɗanda kuka yi imani da manzannin da suka gabata, to shi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ku yi imani da shi. Magana ta huɗu, masu imanin na aka kira ga imani su jaddada imani, domin imani kamar riga ce. Jaddidu imanukum, ku jaddada imaninku. Imani yana tsuha kamar yadda tuwahi suka tsuha ga jikin ɗan adam. Matukar mutum bai inganta imani ne ba, matuƙar mutum bai jaddada imani ne ba, to imani yana iya rikice mishi. Da haka koyo shi sai mutum ya kama bibiyar imani ne, ya kama yin aiki na imani, domin shi imani a ƙa'ida ta Ahlus sunna wal jama'a yazidu wa yanqus, yana ƙaruwa yana raguwa, yana ƙaruwa da ayyuka na ƙwarai, yana raguwa da ayyuka waɗanda abba na ƙwarai ba. Duk lokacin da ake yin aikin ƙwarai, imani na ƙaruwa. Duk lokacin da kuma aka yin aiki akasin na ƙwarai, to imani na raguwa. Da haka a nan Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, aminu billahi wa rasuli, ku yi imani da Allah da manzonsa. Yin imanin ku da Attaura, yin imanin ku da Injila ba shi ɗaya zai tsiratar da ku ba matuƙar ba ku yi imani da wannan manzon ba. Ma'ana a baya an kira ku masu imani, kun kasance masu imani, to imanin ku In kuna son ya kyautatu, to yanzu ku dawo ku yi imani da wannan shugaba, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda kun san shi, yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil, sun same shi rubuce a cikin littafansu na Attaura da Injila. Ya amuruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar, yana umurta su da alkhairi kuma yana hana su da abin ki. Sun yi imani a da a cikin zukatansu da littafansu, sun yarda cewa akwai annabi. A farko sun yi imani cewa zai taho, kuma in ya taho za su yi imani da shi. Shine Allah ka ce musu, to imanin nan da kun kai a cikin littafanku na cewa kun yi imani da shi, to gashi ya taho, yanzu ku yi imani da shi, ku yi aiki da abin da ya taho da shi. Tunda shine ma'anar wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi fala'natullahi ala adh-dhalimin. Kamin taho manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sun kasance suna neman buɗi, fatahi ga waɗanda an mushrikan Larabawa, cewa Allah ya kawo annabin nan na ƙarshen zamani, mu yi imani da shi, mu yaƙe ku, mu kashe ku. Ka kenan sun yi imani da akwai shi. Yasa Allah ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, aminu billahi wa rasuli, ku yi imani da manzon Allah da manzonsa, wal kitabil ladhi nazzala ala rasuli, ku yi imani da littafin da aka saukar ma manzon, shine Alqur'ani, wanda shine littafin da ya zama cikamaki ga sauran littafan da aka saukar a gabaninsa. Shari'a ce ta zama muhaiminan alai, ta goge dukkanin shari'o'in da suka gabace su. Mun karanta hadisin Umar, hadisin Imam Abu Dawuda, wanda annabi yake cewa law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i. Da Annabi Musa yana raye, babu abin da zai isa ta yi face ya bi wannan Alqur'ani. Kuma Annabi Isa alaihi salatu wassalam da zai dawo a ƙarshen zamani, da Allah ya tabbatar da haka, sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbatar da haka, in ya taho zai yi aiki ne da Alqur'ani. Allah subhanahu wataala ce ai imani da littafin da aka saukar ma manzon, ayi aiki da wannan littafin, shine Alqur'ani. Sai Allah subhanahu wataala ya ce, wal kitabil ladhi anzala min qabl, haka littafin da muka saukar a gabanin wannan manzo sallallahu alaihi wasallama, irin su Attaura, irin su Zabura, irin su Injila, irin su Suhufi Ibrahim, dukkaninsu ya zama an yi imani da su, an yadda da cewa littattafai ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Yadda musulmi zai ɗauki Ƙur'ani ya walakanta ba, haka ba zai ɗauki Attaura ko Injila ko Zabura ya walakanta ba. Ba wai Attaura ko Injila ko Zabura ko Suhufi Ibrahim ba, in sun tabbata akwai su, ba ka walakanta su ba. Duk da littafin da aka juya suwa, aka nakasa, aka ce da gare su yake, shine Bible, bai halatta ka walakanta shi ba. Domin wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha adwan bighairi ilm. Kakka zagi wa'anda suke kiran wani koma bayan Allah, ka zagi allolinsu, ka zagi abin bautansu, sai su zagi Allah saboda adawa ba tare da ilimi ba. In ka ɗauki Bible ka kece, sai su ɗauki Ƙur'ani su kece. Wa ya ja ma Ƙur'ani kita? Kai. In ka ɓaci abin bautarsu, sun ka ɓaci abin bautarka. Wa ya ja ma abin bautarka ɓaci? Kai. Da ka har littafansu ɗin nan, duk da sun gauraya su da ƙarya, to amma akwai abin da in ka shiga za ka ga yana tiryan tiryan da abin da a cikin Alƙur'ani, sai dai ga an jujjuyar da wani abu. Misali, yanzu in ka ɗauki tsohon alƙawali na Bible, ka karanta wani littafi da ake ce ma Book of Exodus, za ka ga babu bambanci mai yawa da Suratul Taha, isar Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Sai dai kawai ga wani wuri inda an ɗan caccakula da gani, sai ka gano, tunda Allah ya baka shari'a ta Alƙur'ani, kana da hasken Alƙur'ani, sai ka gano nan zuƙi ta da an kai cikin nan. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzonsa, ku yi imani da littafin da aka saukar ma manzonsa sallallahu alaihi wasallama, ku yi imani da littafin da aka saukar a gabanin littafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya ce, wa man yakfur billahi, wanda duk ya kafirce ma Allah, ya ƙi yin imani da Allah, ya ƙi yin abin da Allah subhanahu wata'ala ya umarce sa, wa mala'ikatihi, ya ƙi imani da mala'iku. Allah yana da halittu mala'iku, ibadun mukramun, la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ta'arifin da aka saba da shi, laisu zukuran wala inasa, ta'arifi ne mai kuskure, cewa mala'iku ba mata ba ne, ba maza ba ne. A'a, ba dai mata ba ne. Innal ladhina la yu'minuna bi ayatina la yasammuna al mala'ikata tasmiyatal unsa. Allah ce waɗanda ba su yi imani da ayoyinmu ba, Suna kiran mala'iku da sunan mata. To amma bai kore samuwar maza ba, dan sunayen mazan ma ko sunayen mala'ikun suna tafiya da istiƙaƙin sunayen maza. Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Malakul Maut, dukkaninsu zaka ga ana jingina su ga abin da ya shafi mata, sannan ya shafi maza. Sannan duk da aiko ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi, a ɗaya daga cikin hanyoyin da aka aiko mishi wahayi, mala'ika Jibrilu bai taɓa shiga irin ta mace ba, amma yana shiga ta maza, shine shiga da siffa ta Dahiya ibn Halifa al-Kalbi. Sannan abin da Allah subhanahu ta'ala ya yi ta yin faɗa da mutanen Makka shine sanya masa ɗiya mata. Suka ce almala'ikatu banatullah, mala'iku yayan Allah ne mata. Ya ce wa idza bushira ahaduhum bil unsa ko bima wa daraba lirrahmani masala zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. Idan aka yi ma ɗaya daga cikin su bishara da abin da ake buga ma suke buga mai rahama a misali, sai ya juyar da huskarsa yana mai baƙanta ransa. Daka a cewa ba mata ba ne ba maza ba ne, ta'arifi ne da malamai suka yi da ya gabata, Allah ya saka da alheri. Amma dai Qur'ani da hadisi ba su goge zaman su jinsin maza ba, domin jinsin namiji shine ke da abdaliya fiye da jinsin mace. To yannan mala'iku tare da girman su, tare da ba su saba ma Allah subhanahu wata'ala, Allah ya fifita dan adam, ya darajanta dan adam, ya aza shi a matsayi mai girma fiye da su. Allah ya ce wala qad karramna bani adama, haƙiƙa mun girmama dan adam. Dan adam a mafasil ɗin da aka gare ka, gaɓoɓi, mun sha faɗin wannan, kowace gaba akwai mala'ikin da aka sa shi zai hidima gare ka. Magana in kai, akwai mala'ikan da aka sa shi zai rubuta. Iz yatalaqal mutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Abincinka, abin shanka, ganinka, takonka, motsinka, duk mala'ika aka sa ya kula da wannan. Radda sun haƙa da shi, aikin da an halitta shi dan shi ya ƙare. Da haka babu ba ƙaramar girmamawa Allah ya maka wa ɗan adam, bancin halittar ka da ya yi cikin mafi kyawun halitta, kuma sai ya sa bayi ne waɗanda ba su saba mishi suna masu hidima a gare ka. Da ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron ɗaukar waɗannan bayi masu daraja wajen saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Su bayi ne masu girma, masu daraja, masu matsayi, sai ya zama su ba su saba ma Allah, kai kuma za ka ɗauka su zuwa wajen sabon Allah. To ka ji tsoron Allah, kakka aikata haka. Sai Allah ya ce wa kutubihi, da littafansa. Littafan da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar daga sama, dukkanin su wajibin su ne mu yi imani da su, mu yadda cewa Allah ya ba Annabi Ibrahim sufi Ibrahim, ya ba Annabi Musa at-Taura, ya ba Annabi Isa Injila, ya ba Annabi Dawud da Zabura, ya ba sauran annabawa littafai. Ba dukkanin annabawa muka sani ba. Mai gidanmu kansa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba dukkanin annabawa ya sani ba. Wa rusulan qad qasasnahum alayka wa rusulan lam naqsushum alayka wa kallama Allah Musa taklima. Da manzanni da yawa inda muka ambata maka, da yawa daga cikin manzanni na sautin, da manzanni da yawa waɗanda ba mu yi magana da su ba, ba mu faɗa maka game da labarin su ba. Allah subhanahu wataala ce mun yi magana da Annabi Musa magana. Kwata-kwata a cikin Alƙur'ani Allah ya yi magana ne game da annabawa 25. Suratul An'am ya ba da 18, a sauran wurare a cikin Alƙur'ani ya watsa labarin saura, wasu aka sake maimaitawa. Daka a littafan ba dukkaninsu muka san wani irin littafi da wani irin littafi aka saukar ba, amma dai mun yadda Allah ya aiko annabawa da yawa, ya aiko manzanni da yawa, kuma ya keɓance su da littafai. Wasu an ba su sabuwar shari'a, wasu kuma an bar shari'ar su ta zama ita za a aiki da ita a cikin al'umma, kamar a Taura ta Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu war rabbaniyuna wal ahbar bima stuhfizu min kitabillah. Allah ya saukar da at-taura, su Annabi Musa, su Annabi Harun, su Annabi Yusha'u, annabawan Banu Isra'ila, su Annabi Uzair, duk da attaura suka yi aiki. Ba a canza ba hukuncin sai lokacin da Allah ya kawo Annabi Isa aka ba shi attaura. Shi ma attaurar bata zama mai gamewa ga har abin da a cikin Injila ba, Injila bata game ba ga har abin da a cikin attaura ba ta Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Amma Qur'ani shine littafin da asha kundum, shi ya haɗa kowane hukunci. Allah ya ce wa rusulihi, da manzanninsa. Dukkanin manzannin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko muna girmama su, muna darajanta su, muna mutunta su. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba mu bambancewa tsakanin wani daga cikin manzanninsa. Akwai ulul azmi minar rusul, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Annabi Ibrahim, Annabi Nuh da Annabi Musa da Annabi Isa. Wayannan su ne suka fi kowa girma a cikin annabawa. A cikin su gaba ɗaya babu kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk da yake sallallahu alaihi wasallama yayi tawadi'u game da sha'anin Annabi Ibrahim, game da sha'anin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ya ce za a yi busa a cikin ta tashi alkiyama da Allah yake cewa wa nufiha fi sur fasaika man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah summa nufiha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun wa ashraqat al ardu bi nuri rabbiha wa wudi'a al kitab wa ji'a bin nabiyina wash shuhada wa qudiya bainahum bil qist wa hum la yuzlamun. Yace ko da za a tassan daga cikin kabari na in taho, sai in isko Annabi Musa tsaye ga ɗaya daga cikin gimshiki na gimshikan al'arshi. Yace wallahi ban sani ba, shin an tashe shi ne kamina ko kuma suman da ya yi a ƙurusina? Rabbi arini anzur ilayka, qala lan tarani walakin anzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakka wa harra Musa sa'iqa, falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin.
A sura ne.
Yace ban sani ba ko wannan ya zama dalilin da yasa aka yi mai istisna'i, bai mutu ba, bai suma ba, dan idan aka sake busa ta biyu, fasa'iqa man fis samawati wa man fil ard, duk wanda a sama da ƙasa, malaman tafsiri suka ce har wanda a cikin kabari ne, kowa sai ya sake mutuwa. Summa nufiha fihi uhura, sannan mu sake yin wata, fa izahum qiyamun yanzuru. Yace to zan fara isko Annabi Musa tsaye. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce game da Annabi Ibrahim, za a tashe mu ranar alkiyama, kowa za a tashe shi tsirara, yadda aka haihuwar jariri haka kowa zai tashi. Yace farkon wanda Allah zai fara sanya masa sutura shine Annabi Ibrahim. Wannan girmamawa ne da darajantawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu, amma shine da girma da matsayi a cikin su gaba ɗaya. To dukkanin su muna girmama su, la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba mu bambantawa tsakanin wani daga cikin manzanninsa subhanahu wata'ala. Yadda in ka yi ma Annabi rashin kunya za mu ɗaukan maka mataki, kamar yadda ambata a kwanakin baya, haka in ka taɓa Annabi Isa ko Annabi Musa ko wanda daga cikin annabawa za a ɗaukan maka mataki. Dukkanin annabawan nan muna girmama su, shi yasa ma Annabi Isa idan muka kira suna ne saboda girmama shi sai mu ce amincin Allah ya tabbata a gare shi. Annabi Musa ma haka, Annabi Idrisu haka, Annabi Zakariya haka, babu wani annabi wanda mu ba namu ba ne. Shi yasa ma malamai suka cewa idan aljanna an yi ta dan musulmai ɗai, an yi ta dan waɗanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗai, to Yahudu da Nasara ba za su shiga aljanna ba. Idan aljanna an yi ta dan waɗanda suka yi imani da Musa, to musulmai za su shiga aljanna don su yi imani da Musa. Idan aljanna an yi ta don waɗanda za su yi imani da Isa ɗai, to musulmai za su shiga aljanna don su yi imani da Isa. Da Musa da Isa don mun yi imani da su. Amma in aljanna dan mabiya Muhammadu Rasulullah dai za a shiga, to Yahudu da Nasara ba su shiga don ba su yi imani da shi ba. Ana fahimtar wannan? Da haka annabawa gaba ɗaya muna girmama su, muna darajanta su. Na ambata mana shi yasa shari'a abbata yadda mace musulma a aurar da ita ga wanda ba musulmi ba, Kirista ko wani abu makamancin haka nan, saboda shi bai da girmamawa da darajantawa ga annabinmu. Abu na iya haɗa ta da shi ya ɓaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bakantawa ne gare ta. Mu ko duk ko giya kusu ka sha, ba ka fara dan ka aure ba kitaba ko Kirista ka ɓaci Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kamin yan uwanta su ɗaukan ma mataki, mu za mu ɗaukan ma mataki, saboda ka taɓa annabi daga cikin annabawan Allah. Sai Allah ce wal yawmil akhir, da rana ta ƙarshe. Ita rana ta ƙarshe wata rana ce wadda yini guda ce, ba ta da wata sahiya. Duk duniyan nan rana guda ce, ita kuma rana guda ce can. Duk kwanan nan da aka yi a tashi, wannan duniya tana matsayin yini guda, ita kuma tana matsayin yini guda ranar alkiyama. Ya ambata mana tsawonta da girmanta, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Rana guda a wajen Ubangijinka kwatankwacinta kamar shekara 1000 ne a kidayar nan ta duniya. Ya kai shekara 1000 su ne rini guda a ranar alkiyama. To yanzu abin da ka yi na shekara 60, shekara 70, shekara 100, ƙololuwa kila a Sokoto ka ce ga ɗan shekara 200 a raye ko ƙololuwa in akwai shi ɗan shekara 200. To iya abin da ka yi da shi za a hukunta kafa bancin zaman barzahu, wa min wara'ihim barzahun ila yawmi yub'asun, da kuma tashin alkiyama da tsayuwa a alkiyama shekara 1000 na yini guda, da kuma abin da zai biyo baya. Me yasa ba za ka yi hankurin jin daɗin nan ba don ka samu jin daɗi na har abada? Me yasa ba za ka kauce ma haramun nan ba Don ka samu halaliyarka ta har abada a can. Shine Allah ya ce da rana ta ƙarshe. Ya ambace ta da rana ta ƙarshe saboda babu wata rana bancinta. Ita ce ranar da ake sakamako. Ita ce wadda Allah subhanahu wata'ala ya gwada imanin masu imani. Allazina yu'minuna bil ghaibi, wanda suka yi imani da gaibu. Wannan gaibu yana daga cikin shi alkiyama, yana daga cikin gaibu wuta da aljanna, yana daga cikin gaibu sakamakon da Allah subhanahu wata'ala zai ba bayi ne. Duk busharar da aka yi muna a cikin aljanna, duk tsoratarsuwar da aka yi a cikin wuta, dukkaninsu gaibu ne. Imani da su shi Allah ya tabbatar da imani a kanmu a bayanin da Allah ya muna a suratul baqara. Rashin imani da wa'annan, yu'minuna billahi wal yawmil akhir, imani da Allah ranar alkiyama, shi wasu suka rasa har suka fara inda suka fara. Daka akwai ranar alkiyama, ranar sakamako, ranar da Allah zai ba kowa sakamakon abin da ya aikata. Lisanul hal na wasu daga cikin bayan Allah yana gudun ka ba su yi imani da ranar alkiyama ba. Domin wani abu da mutum zai aikatawa, idan ya yi imani da ranar alkiyama bai aikata shi. Ba bai taho kai tsaye ce maka bai yarda da alkiyama ba, amma dai abubuwan da yaka aikatawa, lisanul hal ya gwada cewa akwai matsala game da sanin alkiyaman nan, game da yadda da abin da ke faruwa a cikin alkiyama. Jama'a, na sha ba mu misali, ba wai kabari ba, ba wai tahiya lahira ba, ba wai sakamakon lahira ba, ko irin masallacin nan aka ruhe ka a matsayin kabari, an ka cire tagogi, an ka cire kohi, an ka hana ka zuwa ko ina, bala'i ya kai bala'i. Balantana kabari, a ce maka kabari ko babu azaba a ciki, kamar yadda wasu ke inkarin azabar kabari. A aqida ta Ahlus sunna wal jama'a akwai ni'ima a kabari, akwai azaba. To ko a barka ɗaya kwance ɗaya kwance ɗaya cikin kabari ba ƙaramin musiba ba ce. Yanzu fa akwai wanda darrar da an ka haihe ka, dan ranar ne ya kwanta cikin kabari, har yanzu bai canza kwanciya ba. Duk shawagin da haka yi duniya, shi yana nan kwanci. Yau wanga kwana na duniya in kai shi yayi maka yawa, sai ya yi ma illa. To balantana tashin alƙiyama, firgicin da a cikin alƙiyama. Na ba mu kissar Sam ibn Nuh, wanda mutanen nasaran Najran da makamantansu waɗanda suke kiristanci, to uwayensu da kakanninsu suka so su karyata Annabi Isa alaihi salatu wassalam game da mu'jizar da Allah ya bashi na rayar da matattu. Suka ce kawai Isa yana wasu dubaru ne, wanda ya dan kwanta ya suma ya ce ya tashe shi. In har da gaske kana tasuwa, mu je mu gwada ma tsohon kabri ka tasuwa. Ya ce kabrin wasu? Suka ce kabrin Sam ibn Nuh. Ya ce to ni dai ban san inda kabarin yake ba, in kun sani ku kai ni. Suka kai shi. Ya zo ya roƙi Allah, ya yi addu'o'in da ya kai, ya yi sallah, Allah ya ba shi dama ya kira Sam. Da ya kira Sam ibn Nuh, Allah ya maida rayuwar Sam gare shi. Sam ya fito cikin kabari ne firgice. Daga cikin abin da Annabi Isa ya tambaye shi, ya ce Sam, lokacin da kan rasu a shekarunka, warinka bai fara hurhura ba, ya aka yi kai hurhura? Sai ce ya annabin Allah, tabbas ko da ni mutu ban da hurhura, amma kururuwar kiran da ka yi mini, Allah ya isar da sautin nan gare ni, ya mai san raina, sai ni tunanin alkiyama ta tsayu, firgicin alkiyama ya sa ni hurhura. Yau mata zahalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tazhalu kullu wa tada'a kullu zati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara.
وتضع كل
Yace wa ma hum bisukara walakin azaballahi shadid. Lokacin da duk wata ma'abuciya shayarsuwa za ta aje abin da take shayarsuwa, kalli uwa da ɗiyanta, ma'abuciya ciki ta sauƙi cikin, za ka ga mutane cikin maye. Allah ce wallahi ba abin maye suka sha ba, azaba Allah ce adda tsanani malam. Allah ka tsare mu da azabarka. Ya ce duk wanda ya karyata wa'annan faqad dalla dalalan ba'ida, haƙiƙa ya ɓace bata mai nisa. Allah ka tsare mu da bata. Innal ladzina amanu malam.
إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا.
Bashirul munafiqina.
بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما.
Jalla min qa'il ya ce innal ladhina amanu, lalle wa'anda suka yi imani, summa kafaru, sannan suka kafirce, summa amanu, sannan suka sake imani, summa kafaru, suka kafirce, summa zdadu kufra, sannan suka ƙara kafirci akan kafirci, lam yakunillahu liyaghfira lahum, Allah da ɗaya ba zai yahi musu ba ne ya gafarta musu, wala liyahdiyahum sabila, kuma ba zai shirya da su zuwa ga tafarki ba. Malaman tafsiri sun yi maganganu kamar yadda Imam Tabari ya kawo a cikin tafsirinsa, maganganu daban-daban game da wa Allah ka nihi ga wannan aya. Daga cikin malaman tafsiri akwai wanda suka ce innal ladzina amanu bi Musa, lalle waɗanda suka yi imani da Musa, sun makafaru, sannan suka kafirce da Musa din ma, saboda Yahudu shegantakar su, sun yi imani da Musa kuma sun kafirce mishi. Dan wahalar da Annabi Musa ya sha da Yahudu tana da yawa. Sai samu Allah subhanahu wataala ya ce muna mu al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ayyuhal ladzina amanu la takunu kal ladzina ahzaw Musa fabarra'ahu min qabl fabarra'ahu Allahu min qabl fabarra'ahu Allahu mimma qalu wa kana inda Allahi wajiha. Yace ya ku wa'anda kuka yi imani, kar ku zama kamar waɗanda suka cutar da Musa a gabaninku. Allah ya barrantar da shi da irin abin da suka riƙa cewa game da Annabi Musa. Yana da matsayi a wajen Allah, mutum ne mai matsayi da daraja a wajen Allah Annabi Musa. Annabi Musa ya kai kamar yadda kissanta muna a baya, lokacin su yewa wa tara Musa 70 rajulan limiqatina, ya kwashi mutum 70 wa ya tafi da su a Tur Sin. Suka roƙi Allah, suka roƙi Annabi Musa a ba su dama su ji maganar Allah. Annabi Musa ya roƙi Allah, aka ba su dama, suka gama jin duk umarnin da aka yi. Annabi Musa ya ce to yau an samu sauƙi, saƙon nan zai isa cikin sauƙi. Suka ce kai Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allah al-jahara. Ce Allah ya ba mu imani da kai sai mun ga Allah iri da muzu. Shine ya ce musu urhulul ardal lati muqaddasatan lati kataba Allahu lakum wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu hasirin. Suna sun ka bashi ansa suka ce lan nadkhulaha abadan ma damu fiha fashab anta wa rabbuka faqatila innaha huna qa'idun. Shi kuma da Allah ya iya intiqami sai ce fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ard fala ta'sa alal qawmiz zalimin. Annabi Musa ya wahala da su. Da haka innal ladzina amanu, wanda suka yi imani da Musa, sun kafaru, sannan suka kafirce da shi, sun ma'amanu, sannan wani ɓangaren su suka yi imani da Isa, sun makafaru, sannan suka kafirce da Annabi Isa. Shi Annabi Isa ma gaba ɗaya bi ɗaya ce suka kama yi su kashe, suka hana mai natsuwa ya isar da da'awar Allah subhanahu wataala. Har suka zo suna iddiai wa qalu inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah. Allah ce wa ma qatalu wa ma salabu walakin shubbiha lahu. Suka kama cewa mun kashe Isa dan na Maryam, wannan da kuka cewa manzon Allah ne. Malamai suka ce wannan magana ce ta Yahudu, shedannun banza. Suka ce wannan da kuke cewa in har manzon ne mun kashe shi. Allah ya ce wa ma qatalu, ba su kashe shi ba, wa ma salabuhu, ba su gicciye shi ba, walakin shubbiha lahu, sai dai an kamanta musu ne. Allah ya ce sun mazdadu kufra, sannan suka ƙara kafircewa ga wannan babban shugaba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ɗaya daga cikin fasarar da malamai suka yi. Wasu malamai suka ce innal ladzina amanu, waɗanda suka kafirce daga cikin munafukai ne. Na farko amanu summa kafaru, sannan suka kafirce. Ai ga sunan da siffar su, wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza hala ba'dhum ila ba'd qalu atuhaddisunahum bima fataha Allahu alaikum liyuhajjukum bihi inda rabbikum afala taqilun. Ɗayar kuma wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza halau ila shayatinihim qalu inna ma nahnu mustahzi'un. Sai ce Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi dughyanihim ya'mahun. Wasu malaman tafsiri suka ce su ake nufi. Sun kafirce, sun yi ridda, sun sake ridda, sun yi ridda, sun kafirce, sun saba ma Allah subhanahu wata'ala. To irin wa'annan lam yakunillahu liyaghfira lahum, da dai Allah ba zai gafarta musu ba dan da sun rai suka yi. Wala liyahdihim sabila, ba zai shiryar da su zuwa ga tafarki ba. Bashiril munafiqina, ibushara ga munafikai, bi anna lahum azaban alima, suna da azaba mai raɗaɗi. Asali bushara ana kawo ta dan abu mai farin ciki, dan abun da zai faranta rai. Misa aka yi amfani da bashiril munafiqina a nan? Malaman tafsiri suka ce kakkai ƙara kakka rage, shine da gangan suka yi abin da suka yi, kuma sun san abin da sun kai aƙiba ta shine samun azaba. To tunda sun yi, kaga suna biɗa azaba, mai biɗa abu mi addare a mai bushara. Don haka bashirul munafiqina, Bushara ga munafikai bi anna lahum azaban alima, cewa suna da azaba mai raɗaɗi. Allah ka tsare mu. Kamar mai tambaya ya tambayi Allah su wane, sai Allah ya ce:
الذين يتخذون الكافرين من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا.
Allazina yattahizuna alkafirina awliya, su ne waɗanda suke riƙon kafirai, Yahudu da suka kafirce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Munafukai suna riƙon su a matsayin majibinta. Munafukai suna riƙon arnan garin Makka da suka ƙibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna riƙon su a matsayin majibinta. Har gobe munafukai waɗanda ba su so addini ba, ba su sun ci gaban addini, suna riƙon arna a matsayin masoya. Allah ya ce allazina yattahizuna alkafirina awliya min dunil mu'minin, waɗanda suke riƙon kafirai a matsayin majibinta koma bayan mu'minai. Ayaftaguna indahumul izza, Allah ya ce suna neman wata daraja, wani fifiko, wani matsayi ne a wajensu. Fa innal izzata lillahi jami'a, haƙiƙa girma da matsayi a wajen Allah yake, kuma shi ka bashe shi. Malaman asbabun nuzul suka ce shine abin da Yahudu suka kama yi ma junansu wasiya, kuma suna kiran mutane akai cewa al'amarin Muhammadu ba kammaluwa zai yi ba, ba cika zai yi ba. Mu dai kun ga mun sa ido mun ki shiga lalurar ga dai haka ku shiga, da haka ku to mu haɗa kai mu ƙyale mu koma ge. Shine Allah ya ce allazina yattahizuna alkafirina awliya, su ne waɗanda suke riƙon kafirai a matsayin majibinta. Shi mumini, shi musulmi babu ruwa ne da kafiri, yana dogara ne ga Allah subhanahu wataala. Kai har kahirran ga da kafin bana, kun gane kahirran da kafin dai ko Isra'ila da Amerika da Iran, Allah duk milla guda ce, duk hanya guda suke, duk tafarkin su guda. Dan baka raba kahirin da ya ce Salisu Salasa da kahirin da ya ce Aisha kahirata, wallahi duk kahirai na. Misa kun kaga muna dan murna wata ran Iran din ta ci nasara, saboda kahiri ya rage ma kahiri ƙarfi. Ba izza muka bi gare su ba. Musulmi shi izza ce ta yi, fa inna lillahi izzati jami'a, girma da matsayi, al'izza ga Allah take gaba ɗaya. Ana fahimtar wannan? Duk sanda kun ji ko an nakalto an ce ga abin da an kai ma America ko ga abin da an kai ma Isra'ila, daɗi na na kahiri ya ƙara bakanta ma kahiri da baki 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 irin gara ɗan baki baki haka shi na muka yi. Sai Allah subhanahu wata'ala ci gaba da cewa malam aya ta gaba wa qad nazzala.
وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره.
Na'am.
فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا.
Allah ya ce wa qad nazzala alaikum, haqiqa mun saukar gare ku fil kitab, a littafi shi ne Qur'ani, cewa an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha, idan kuka ji ayoyin Allah ana izgili gare su, ana kafirci ga ayoyin Allah, fala taqudu ma'ahum, kakku zauna tare da masu yin wannan izgili da kafirci, hatta yahudu fi hadisin gaire, sai sun koma wata magana wadda ba kafirce ma ayoyin Allah ba, ba izgili ga ayoyin Allah ba. In kuka zauna tare da su, innakum izan misluhum, haƙiƙa a hukunci daidai kuke da su. Inna Allah jami'ul munafiqina, Allah zai hada munafikai wal kafirina da kafirai fi jahannama jami'a, a jahannama tare. Wannan aya Allah subhanahu wataala ya hana muwalati da kuma haɗuwa tsakanin arna da musulmai, musamman arnan da ke aibanta musulunci da faɗin baƙaƙen maganganu game da abin da ya shafi addinin musulunci. Allah subhanahu wataala ya ce ai wayannan munafukan da suke zama tare da kafirai, in har za su koka ne cewa ai zaman su da su ba su yi ba su ka yi, to ya an saukar muku a cikin littafi, a cikin abin da ya gabata, cewa idan kuka ji ayoyin Allah ana kafircewa da su, ana izgili, kar ku zauna tare da su. Hisham ibn Urwa Ibn Zubair ya ce an kamo wasu masu mashaya giya a lokacin Umar bin Abdulaziz al'umawi, aka zo za a san musu haddin shan giya. Sai wani ya ce shi wallahi ba giya ya sha ba, azumi ma yake ya zo na wurin nan. Umar ya ce da kai za mu farawa, kashinka sai ya hina su. Ya ce saboda Allah ya ce wa qad nazzala alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taqudu ma'ahum hatta yahudu fi hadisin ghayr. A ɗayar ayar da ke kama da wannan, Allah subhanahu wataala ya ce fa in ma yunsiyannaka shaytan fala taqudu ba'da zikra ma alqawmi zalimin. Ko da ka mance da wurin ga abin da aka yi, babu aikin da aka yi sai gulma, sai bacin mutane, babu abin da aka yi sai da mutane, ka to ka zauna, ko da shaidan ya mantar da kai ka zauna kenan, to kakka ci gaba da zama bayan Allah ya sa ka tuna tare da waɗanda azzalumai. Allah ya ce wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumun nar. Kakka zauna tare da waɗanda suka zalunci kansu, sai wuta ta shahe ka. Kai sallar dar ka hito kai tahajjud, wasu suna can tare da 'yan mata sun tara hanya suna ta hira, wasu ma sata za suna, sai ka ki tsaya masallaci, sai ka hito ka zauna gehe, su suna hira kai kana hira, sai hizba ta toka mu, kana ganin za a barka? Wallahi har kai fatamassakumun nar, ko ba haka ba? Da haka duk inda an mugun wuri, shari'a ba ta son mutumin ƙwarai ya zauna. Magana ka ce a'a wai wani nika jira wurin, yanzu kai na kaddara ta kama ka, ka tafi daidai gidan giya ka tsaya kana taron kawo kawo, sai mun ka wuce da mota wa'azi, mun ka hange ka, ka wuce, Allah ya sauka, an shiga wani yanayi. A'a, kar ka tsaya nan taron kawo kawo, matsa nesa. Wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakum an-nar. Ana fahimtar wannan? To shine Allah subhanahu wataala ya ce in kai zauna tare da su, innakum izan misluhum, kana kwatankwacin su, da wanda ya kwaɗi, da wanda ya ji daɗin an kwaɗi, da wanda ya yi shu bai yi inkari ba, duk hukuncin su guda. Imam Fakhruddin Razi ƙarƙashin wannan aya a cikin Tafsirul Kabir ya ce wannan yana gwadin cewa yadda da zunubi, tarayya da masu yin zunubi, da yin shu game da abin da suke yi na zunubi, yana bayantuwa da ka zama matsayi guda gare su da su. Sai Allah ce inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Malaman tafsiri suka ce yadda kuka haɗu a wuri guda wajen sabon Allah, to shi ma Allah ya haɗa ku wuri guda a cikin wutar jahannama. Allah ka tsare mu. Aya ta gaba sai Allah ya ce malam:
الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا.
Allazina yatarabbasuna bikum, wa'anda suke ta jinkiri da dako gare ku, ay yatarabbasuna bikum ad-dawa'ir, suna nan suna tsaye, su dai ba su yi imani ba, su ba su yi musulunci ba, sannan ba su zauna cikin yan uwansu arna ba, sun zama fitina a cikin ku. Fa in kana lakum fathun min Allah, idan Allah ya ba ku nasara daga wajen sa kamar da kuka samu nasara a Badar, qalu alam nakun ma'akum, sai su ce ba cikin ku muke ba, ba ku da haƙƙin ganiman nan ba, kuɗi ba ku ba mu. Wa in kana lil kafirina nasibun, idan rabon ya zama yanzu yaƙi ya juya, gugar ta ci sauya, kahirai sun samu nasara dan jarabawar da Allah subhanahu wataala ya ga damar ya kawo, qalu, sai su kama cewa alam nastahwiz alaikum, ashe ba mu muka yi jinkiri gare ku, muka ki kashe ku sanda muna cikin muminai, muka daga muku kawa, ya kamata a ce mun buge ku da muka shigo cikin su. Wa namna'akum minal mu'minina, muna hana mu'minai su kai gare ku, sai an shirya yaƙi mu ce ka a zo, sai an shirya ɗaukar muku mataki, mu yi dubarar da ba za a kai gare ku ba. Sai Allah ya ce fallahu yahkum bainakum, ku yi haƙuri ya ku mu'minai, abin da ciyo Allah zai yi hukunci tsakaninku yawmal qiyamati, ranar alqiyama. Walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila, da dai Allah bai taba sa wani fifiko, wani sabil, wani jagoranci wanda zai zama na muminai akan kafiri ya jagorance su ba, ya zama yana da sulɗa gare su. In ka ga haka nan, to da muminan an ka hada. In ka ga haka nan, muminan suka ba da goyon baya. In ka ga haka nan, muminan sun ka ba da ƴan uwansu.
Yana cikin ni'imar da Allah ka yi mana wannan ƙasa, yana cikin taimakon da Allah ka yi mana 'yan ƙasa. Ba wani zai makamfen ba, amma ku saurara ku jiya. Zaɓen da ya wuce na 2023, ai raba ƙuri'u an kai Najeriya. Musulmai kusan guda uku ko huɗu ka takarar shugaban ƙasa, kowane su kuma ya samu ƙuri'an musulmai. Arna sun ka ja gehe, sun ka ce abinda za su yi yanzu wani abu da ake ce ma crusade, za su shahe musulmai da musulunci. Sun ka tsaye da nasu, kuma duk sun ka je wa ƙuri'unsu inda nasu. Mu kuma mun ka raba ƙuri'unmu, namu ma guda ya ɗauko ɗan uwanmu, namu namu da namu, an kai musulun musulun, ko ba haka ba? Su ɗin har ƴan uwa nai sun ka ƙi shi, suka ce ba su jefawa, sun ka yaƙe shi. Cikin musulmai mun raba ƙuri'unmu, mun ba wane, mun ba wane, mun ba wane. Kuma wane ɗin da ƴan uwa ne sun ka ƙi shi, ƴan yare ne, ƴan yanki ne, saboda bambancin addini mun kai shi kuma yayi nasara. Wannan ya gwada izzar musulunci, wannan ya gwada ƙarfin musulunci, wannan ya gwada darajar musulunci. To shi wani ɗin nan da mun kai, ya ji tsoron Allah, ya jiyo ma ƴan uwa ne musulmai. Akwai haƙƙin musulmai da yawa saman kai ne waɗanda bai sauke ba. Ya san cewa arna ya ƙace suka yi sadda ya samu dama, sadda suka samu dama. Ya san cewa arna ba su so ya kai inda ya kai ba, sun yi duk da za su yi. Ya san cewa duk yaƙar da aka yi ana cewa musulmai suna kaza, suna kaza, da shi ake. Shi musulmi mataimaki na musulmi, ya auna ya gani da sadda ya zama shugaba, da shi da wakilai ne, mina na sun ka amfanar da musulunci, mina na sun ka amfanar da musulmai. Musulman da sun ka wahala, sun ka yadda da imanin abinda aka gitta musu na addinin su, wanda kuma wallahi musulmai ba su yi kuskure ba. Dan duk lokacin da aka gitta ma an ka ce ga musulunci, musulmi, wala tamutunna illa wa antum muslimuna kenan. An ka ce ga arnanci, to kore wasa haka yi arnan arna, eh, kore wasa. Saboda shi arne koyo shi jiran ya kai ya samu damar da zai cutar da kai. Shi kuma musulmi duk yare zai cutar da kai, to dai da wani wani gara naka. To Allah subhanahu wataala ya ce Allah zai sa hukunci tsakanin ku, walan yaj'al Allah lil kafirin ala al mu'minina sabila, innal munafiqina yuhadi'una Allah wa huwa hadi'uhum.
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى، وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
Muzabzabina.
مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
Innal munafiqina yuhadi'una Allah wa huwa hadi'uhum. Munafukai a tunaninsu da ganinsu suna yaudarar Allah, Allah ko mai mesan musu sakamakon yaudarar su ne. Wace irin yaudara suke yi? Shine abin da suke yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama da muminai. Su gwadi imani a zahiri, amma a baɗini kahirci a cikin zukatansu. Su gwadi cewa suna tare da muminai, amma a baɗini cutar da musulmai suke. Allah ya ce babu matsala, wa huwa hadi'uhum, shi mai mesan musu sakamakon makircin su ne. Yaushe ya Allah zaka mesan musu? Lokacin da za su ce ma masu imani, unzurna naktabis min nurikum, ku jira mu ɗibi hasken mu mana. Sai ya rama, sai ya ce qilar ji'u wara'akum, juya bayan ku ku koma, faltamisu nura, ku ɗobo hasken. Sai su aza wai a baya aka nuhi, ba su ana nuhin duniya ba, kuma an riga an hito daga duniya. Fadriba bainahum bisurin, sai a buga musu wata katanga tsakanin masu imani, tsakanin mu masu imani da su, insha Allah ko Allah yadda. A cikin ginan
فيه الرحمة.
Gehin mumin ne rahama, wa zahiruhu min qibalihi azabun alim, a gehen da suke azaba mai raɗaɗi.
وظاهره
Yunadunahum alam nakun ma'akum, ce ku tsaya mana, ba tare muke ba. Ina ba tare muke ba, wallahi wallahi ba tare muke ba, ku can kuke, mu nan muke. Allah ka sa mu aljanna. To wa huwa hadi'uhum, mai san musu sakamakon ha'incin su ne.
Allah ya ce wa iza qamu ila salati, daga cikin siffar su idan suka tsayu a cikin sallah, qamu kusala, in dai su kaɗai ne to sallar nan za a yi ta cikin kasala, ba cikin tsarin yadda sunna ta karantar da sallah irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana sallah yana soshi soshi, yana sallah yana kalle kalle, yana sallah babu nutsuwa. Mallan, tsaya ka nutsu a cikin sallah ka, ita ka toyi duniya. Babu abin da ka toyi duniya bancin sallah. Ya ce awwalu ma yuhasibu bihi al-abdu min amalihi as-salah. Farkon abin da za a yi ma bawa hisabi cikin ayyuka ne ce sallah. In ta yi daidai ka tsira, in ba ta yi daidai ba ka lalace. Kowa ya tambaye kai ne, ka iya sallah irin ta manzon Allah ko baka iya ba? Kai ƙoƙari ka iya, saboda annabi gaban Larabawa waɗanda suka iya larabci, sahabbai ne, ya tashi ya hau minbari ya rako'i guda biyu suna kallo, ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah irin yadda kuka ga ina sallah. Wallahi tallahi duk wanda bai yi sallah irin ta manzon Allah ba, Allah bai so. Wallahi dukkan yi taka ba irin ta manzon Allah ba, aikin banza na. Allah bai aiko ma kowa ba sai Muhammadu Rasulullah. Shi ɗaya adda darajar wa in tudi'uhu tahtadu, shi ɗaya adda darajar wa innaka latahdi ila siratil mustaqim. Allah ce qamu kusala, za su tsayi suna cikin kasala, yura'unan nasa, a lokacin da suke cikin mutane suna gwada wa mutane ayyukansu, suna riya ayyukansu. Mai riya ko kun san halakakke ne, ko ba haka ba? Nabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wayanda suke riya ayyukansu a ranar alkiyama za a ce musu ku tafi zuwa ga wayanda kuka kasance kuna riya a duniya, ku gani kuna da sakamako a wajensu, dan ni a wajena babu sakamako, ba nan da kuka yi ba. Ka ko san iyakar tabewa annan wallahi. Wala yazkuruna Allah illa qalila, ba su ambaton Allah sai kaɗan in ma sun yi a cikin sallar su da wajen sallah. Jama'a, mun sha ambatawa game da abin da ya shafi askar. Allah subhanahu wataala yana cewa allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Wayanda suka yi imani da ambaton Allah zukatansu suke sanyi. Ko wani abu ya tassa maka hankali, askar. Ko wani abu ya tassa maka hankali ya bata mare, jawo Qur'ani karanta. Da ambaton Allah da karatun Alqur'ani zukata suke samun natsuwa. Bai kamata a ce akwai ɗan kasuwar da a shago ne bai da Qur'anin da ya aje ba wanda ya karatu. Akwai lokacin da ciniki ka to, akwai lokacin da babu ciniki. Sanda babu ciniki kakkai gulma, zauna karanta Alqur'ani, i askar. Sanda muka cewa in bid'a suna askar na bid'a, shi mu ne na sunna? In mun kore na bid'a, in bid'a suna na bid'a wanda bai tabbata ba daga Allah, bai tabbata ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mu yi na Allah, na manzon Allah. Tunda Allah ya karanta da mu yadda ake askar ɗin nan, ud'u rabbakum tadarruan wa hifa wa duna al-jahr min al-qawli bil ghudwi wal asal wa la takun min al-ghafilin. Allah bai son mu rafkana. Sannan wani ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama darajar shiga aljanna ne, ya samu maƙwabtaka da Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa la yazalu lisanuka rataban min zikrillah, kada harshen ka ya gushe yana danye da ambaton Allah. Ambaton Allah nan ba nauyi a gare shi ba. Daka munafikai su daga siffar su wala yazkuruna Allah illa qalila, ba su ambaton Allah sai kaɗan. Muzabzabina baina zalika, yan tawaye na, yan rashin gida ne, wasu munafukai ne, wasu mutane ne waɗanda su dai ba yan can ba, ba yan can ba. Allah ce la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i, su dai ba su cikin muminai, ba su yaƙi muminai kai tsaye ba, kuma ba su bi abin da muminai suke bisa ba, ba su zauna tare da Yahudu kai tsaye ba, kuma ba su yaƙi Yahudu ba, ba su yaƙi mushrikai ba, kuma ba su zauna tare da mushrikai ba, ba su gama imani da abin da ya tabbata na musulunci ba, kuma ba su yaƙe shi ba. Muzabzabina baina zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula, ba su cikin wa'ancan, ba su cikin wa'ancan. Ka kusa harka ta lalace. Wa man yudlilillah, duk wanda Allah ya batar suwa, falan tajida lahu sabila, ba za ka taba samun mai tafarki ba. Allah kar ka batar da mu, Allah ka aza mu akan tafarki na ƙwarai. Duka duka ne ya kamata in tsaya a ayoyi saboda lokaci. Mun yi kwana 23 muna tafsiri saboda gittawa jimo'i guda huɗu. Dama jima'a ba a tafsiri a wannan majalisi, haka muka isko tun magabata malamai da suka gabace mu a tafsiri a wannan wuri. Muna roƙon Allah abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada gaba ɗaya, kuskure Allah shi gafarta muna gaba ɗaya. Duk wani wanda ya ba da gudunmawa ta yi ko lokaci ne don tabbatuwar wannan karatu, Allah ka saka mishi da alhairi. Duk wani mai buƙata ko wace iri ta, Allah ka biya mishi bukatarsa. Abu guda zan karawa, sannan ga liman nan Imam Usman bin Muhammad da Bagin Ardo, Shi ma zai yi muna jawabai na shugabanci na malanta. Daga nan kuma sai mu yi addu'a. Yau za mu yi addu'a mu rihe wannan majalisi da yardar Allah. Shine abin da ya shahi zakatul fitr. Akwai buƙatar 'yan uwa a ƙara tunatar da su game da wannan. An ɗan sha magana, amma dai a ƙara tunatar suwa. Zakatul fitr abu ce da Allah subhanahu wataala ya wajabta ga dukkanin musulmi. Duk wani da an musulmi, ba wai sai wanda ya azumi ba, ba wai sai wanda ya kai shekarun balaga ba. Ko da a ce yau aka haihon maka yaro, to ya shiga cikin waɗanda ake son a fitar ma zakatul fitr. Ita wannan zakatul fitr, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambata cewa abinci ce ga miskinai, tsarkakewa ce daga mai azumi na ɗan ba za abin da ba za a rasa ba da aka ɗan kai da komowa a yi a cikin azumi. Wannan zakatul fitr an fi son a fitar da ita daga mafi rinjayen abincin al'umma, gwargwado abin da in ka ba mutum zaka kange shi daga damuwar ran sallah ɗin nan, ya zama ya samu abincin da zai ci. Da kowa kullun ya amalu ala shakilati, a auna a ga menene ya dace ga wuri da matsayi, menene abincin da kuke ci, menene kai misali in aka baka shi sallah lalle an baka abinci, menene kuma in ka ba mutum yana iya mai sauƙin gyara, musamman tun da shari'a ta so a fitar da ita kamin a fita sallar idi. Amma malamai sun yi istinbadin hukunci tun daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai magana Abdullahi dan Abbas da waninsa cewa ana iya tun kwana 3, kwana 2, kwana 1 kamin sallah, duk ɗan kwanaki ana iya hissuwa, da yanzu mutum ya samu abin da zai hissuwa. Mafi ingancin abin da ni karanta na wanda bai da ƙarfi an ka bashi, to ya wadatu da abin da aka bashi ya ciyar da iyali ne. Kar a baka kana cikin tsanani kai ma ka ce ai bari ka ba wani, kai ka ci. Malamai sun fidda hukunci hukunci da yawa game da haka, har an yi lura da mutumin da ya sadu da iyali ne a cikin azumi, ya kamata ya kafara. Annabi ya ce ta ya kafara azumi, ya kasa, ya yantar da boya ya kasa. Annabi ya aza shi aka ya ciyar da miskinai, bai da, aka kawo abinci wajen Annabi, Annabi ya bashi, ya ce ta ya kafara, ya ce wani gida zan ba wanda ya hini talauci? Babu gidan da ya kai ni talauci. Annabi ya ce tafi ka ciyar da iyalinka. Wannan zakatul fitr, ittifaqin mallamai, banda abin da ya kama shigowa daga baya, ana hidda abinci ne ba kuɗi ba. Ana hidda abinci ba kuɗi ba, shi abin da shari'a ta ci. Abinci ake buƙatar a fitar, don akwai ɗan rudun da ka shigowa sai a ce a hidda kuɗi a basuwa. In ka bashi kuɗi ba ka bashi abinci ba. Ta yiwu ya zama kuɗin a ranar ma da ka bashi, kila wayar gari sallah na bai da inda zai na ya buɗe wani shago da an ka buɗe so abincin da zai yi. Da aka abinci aka hissuwa, ana hissuwa sa'i mudun nabi guda 4. Idan sa'i guda kenan. Idan ya zama babu wannan kwanon au na sa'i, to akwai sauƙi na hannu na mutumin da an mutawassidi, ba mai jiki da yawa ba, ba mai hannu da yawa ba, kuma mai gajarta hannu ba, ya cika hannuwa ne ya sa, ya cika ya sa, ya cika ya sa, ya cika ya sa, ya auna. Amma dai ga yalwar da Allah ya yi muna a wannan gari, in baka da makwabcin kana da. Ko bai kamata ma a ce gidan musulmi babu sa'i ba, tunda duk nawa yake, kuma ibada ta ta shekara shekara, yana cikin sha'air ma, yana cikin sha'air na addinin mu. Da haka wannan zakka ya ƙoƙari a fitar da ita, musamman wannan yanayi da ake cikin, mutane suna da buƙata ƙwarai da gaske, ai ƙoƙari a taimaka musu. Allah ya ba da ikon taimakawa. Na san da bayanan da muka yi da wannan da wanda wasu malamai suka yi da yawa, mutane sun ƙara jin bayani game da zakatul fitr. A bayan Allah sun yi ƙoƙari ƙwarai. Shekarar can da muka yi tafsiri, wani ya dage ya samu na sola, Allah ya saka mishi da alheri. Shi wani aikin alheri duk kai sadda kai yi za a ƙara an kai aiki da shi, zaka samu lada, kuma za a yi maka addu'a ta bayan Allah. Haka shekarar ga wani bawan Allah ya samu da kafir, shi ma Allah ya saka mishi da alheri. Masallaci na da bukatoci da yawa, duk wanda ya ga abin da ya dace ya masallaci ya taho ya yi, Allah ya saka da alheri. Nan zan tsayawa ga liman nan, yanzu komai zai koma hannun liman, ya yi jawabi ya ƙare kuma ya muna addu'a. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Jama'a musulmi da muka tattara a wannan masallacin na tunawa da a Sheikh Abdullahi ibn Fode rahimahullah, wanda yake a cikin wannan babban gidan mai daraja da albarka, babban tashar mota a birnin Sokoto, birnin daular Usmaniya. Wanda duk sanda muka zauna a gaba wannan tebur, muna yi ma wannan gidan da mutanensa kirari, gidan da kowane mahaluki yake da buƙata da shi. Ba wani mutum mahaluki wanda bai da buƙata da wannan gidan, saboda matsayinsa Allah ya sanya ayyukan ma'abuta wannan gidan daga cikin rukunna na addinin Musulunci. Idan muka ce aikinsu yana cikin rukunan Musulunci, Allah ya sanya Musulunci yana da shika-shikai guda biyar. Daga cikin shika-shikan nan kuwa akwai tafiya aikin hajji. Aikin hajji shi kuma yana da nashi rukunna, wanda yake in ba su kammala ba, to aikin hajji ya faɗi ga mutum. Daga cikin rukunan na aikin hajji akwai ainihin istita'a, man istata'a ilaihi sabila. To duk abin da ka haɗa na istida'a ɗin nan, to in babu abin hawa ba za ka tafi ba. Duk wanda yake ainihin ya sarrafi da abin hawa, abin hawan nan ƙarami ne ko babba, to mala budda yana cikin ayyukan wannan gida ɗin, tun daga pilot masu ɗaukar mutane da jirage, da mallahun masu ɗaukar mutane cikin ainihin jiragen ruwa, da ma musamman motoci, duk suna cikin ayyukan wannan gida. Allah ya ƙara ma wannan gidan albarka. A nan ne nake cewa da babban malaminmu wanda ya jajirce yana ta karantar da mu laila nahara a cikin wannan gidan, a Sheikh Abdulrahman bin Muhammad Athani, da sauran dukkanin waɗanda suka zo domin su shaidi ruhe wannan tafsiri da aka yi, za a yi a yau. Ina mana salamar Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka ni ba sai na ambata cewa yana cike da farin ciki ba a irin wannan mazauna. Ga magajin nan muna so Alhaji Ali Marto da makamantansu. Ina hangen ga wani ɗan agaji can, baban 'yan agaji, yanzu ya haita daga cikin ɗan agaji ya zama baban 'yan agaji, da sauransu. Ga sunan dai waɗanda muke cike da wannan masallaci. Da za mu mayar da tunaninmu baya, mu ɗauko bidiyon kawo wannan masallacin, to za mu sha mamaki. Amma da yake Allah Tabaraka wa Ta'ala yana dibin zukatan bayansa da kuma irin niyoyinsu da kuma ikhlasinsu a cikin al'amari, sai ci gaba da ɗaukaka wannan masallacin har ya kawo a irin wanda ya kawo a halin yanzu. An sha gwagwarmaya mai yawa. A lokacin da na yi tunanin ya zama wajibi in koma garin da aka haiho ni domin ci gaba da karantar da Alƙur'ani, sai na ta tunanin wane ne zan sanya a wannan majalisi shi kuma wanda zai zama ya ma wuce waya ne, ya wuce na tsawo a cikin wannan aiki. To Allah sai jefa tunanina akan wannan bawan Allah, Malam Abdulrahman. Ɗa ne cikin ɗiyanmu, kuma ɗan da za mu ce ya haihu, ya riƙe wannan aikin tun wancan lokaci, amma ya ƙara wasu waɗanda ba a yi mai ishara ga ya yi ba. Sai ina ganin Malam Abdulrahman yana da majalisai na ilimi a nan bayan tafsir, haka ne ko ba haka ba? To kuma duk lokacin da malam ya zauna aka wannan teburi, ba a son ya tashi, sai dai saboda lokacin da an ka sanya ma wannan karatun in yayi ba za a wuce ba. Kuma shi yana da wasu karance-karance wasu wurare. Wallahi shekaran da nake magana da malam, Ya ce mai ina tafsiri gari kaza, ina tafsiri gari kaza, ya ta lisa hawa. Ya ce malam, ya kamata ka ɗan sassafta maka haka rage, saboda abu in ya yawa kuma sai ya zama wahalsuwa. To haka da yake ta tafawa da shi, yau gashi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gudana. Kuma wallahi ijiyata ta ganan mini abin alkhairi kuma abin sha'awa da godiya ga Allah. Malam, muna ƙara godiya. Allah Tabaraka wa Ta'ala tattara wannan mujahada da kai ya sanya cikin mizani na hasanatika da kuma ainihin iyaye uwa da uba. Mu ma a nan waɗannan dattawan namu da muke tare da su, ba su nauyinsu bai hana su su zauna ba. Akwai wanda yana son ya lodi ya ya samu abinci, amma tunanin wannan karatun yana tafiya, amma kuma zuciya ta yana nan, har ma in ba a samu na ya aji lodin ba ya saurari abin da ake. Sannan kuma kamar da muka gani a koyaushe bayan Allah aljihunsu buɗe yake. Ban taɓa samun wurin da mazauna wannan wurin suke da aljihwai buɗe, duk abin da sun ka samu cikin aljihwan na Allah ne da manzon Allah he da wannan wuri. Don mi babu lokacin da za a yi sallah, kayan ka ga an yi sallah ba a ce ku kawo a taimaka ma addinin Allah ba, sai can ba a rasa ba a cikin yini. Wani lokaci wanda ake ba umarni cewa ka sanar da ana buƙatar taimako kaza, shi ma sai ya ɗan ji nauyin faɗi, saboda ganin wancan sallah an amsa, wancan sallah an amsa, wancan lokaci an amsa. To sai dai a daure, kuma sai a ga mutane kamar ba a taɓa neman su su bayar ba, yanzu ne a farko. Ina shigowa a lokacin da nake shigowa domin shan ruwa, gani na ɗauki nan shi a gida, gidana bai isa in sha ruwa cikin shi ba. Na yi in taho nan in sha ruwa ko yaushe tare da 'yan uwana abokan arziki waɗanda mun kai shekaru ba su lisawa tare. To na shigo domin wannan aikin, sai shugaba Alhaji Aliyu Abubakar a Gombarawa, magayakin Gombarawa, yake ce mini, malam, an sake assasa kwamitin taimaka ma marayu da gajiyayyu. Na ce Allah ya saka muku da alkhairi, wannan tunanin ya yi kyau. To a jiya suka zo suna ambata min ɗan ƙanƙanin lokacin abin da an ka tara a cikin wannan asusun. Wallahi sai da tunani na ya ta yawo a kan ya wani al'amari yake, kamar dai kuɗin daga sama ake zubo su. Allah ya saka mana da alkhairi. Kamar yadda Malam Abdurrahman ya ambata, duk shekara in ka zo wannan masallacin daidai lokacin da za a fara wannan tafsir, to sai ka ga wani sabon abu wanda ahlul khairi suka zo da shi a cikin wannan masallacin domin inganta shi. Malam ya ambata waɗansu daga cikinsu. Mu mun san akwai abubuwa da dama waɗanda ahlul khairi suka yi har masallacin ga ya kawo ga inda ya kawo a halin yanzu. Amma sura farko da nake ankarar da mutane da ita, farkon wannan masallacin surarsa tuballai ne na ainihin siminti aka jera don a tare leda bage daga shigowa cikin masallaci. A wancan lokaci, saboda ba a fahimce mu ba, in mun kai sallah mun ka tashi dare sai a tawa tun kuɗi. In sa ya tawaye mu da mu jera tubalan mu mai ta yi har Allah ya kawo abin da ya kawo wannan lokaci. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka mutane da alkhairi. Kuma shi malam da ya ɗauki juriyar karantar da mu, Allah ya saka mana da alkhairi. Allah ya sanya wannan aikin da ya zama cikin kyakkyawan ayyukansa tun daga nan, kuma Allah ya ƙara mai hazaƙa da zalaƙa da fahimta. Allah ya ƙara mai iliminsa albarka. Shugabanninmu waɗanda suke ƙoƙarin ganin cewa an tsara wannan wurin ya tafi, akwai su ma ba za ka taɓa ganin wani kasala gare su ba. Tun daga ainihin marigayi kuma ɗaya daga cikin limamanmu a Alhaji Muhammadu Bako Dinawa, har ya zakkuwa a yanzu, tun masu Alhaji Adam Sarkin Larabawa, kahin shi Alhaji Bako Dina, ga sunan dai sun tahi, sai dai mutum da surar su mai musu addu'a. To har ya zakkuwa waɗanda muke a halin yanzu tare da su muna shaƙen iskan duniya, duk gaba ɗayan mu Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tausaya mana.
Ya karɓa mana kyakkyawan ayyukanmu, ya sa mana a cikin mizani. A cikin rahamarsa da iyawarsa da ainihin jinƙayinsa, ya ɗebo ƙarin shekaru ya ƙara ma waɗanga shugabannin namu su ci gaba da jagorancinmu. Mu kuma muna nan biye da su gwargwadon abin da suka ba da umarni za mu yi a cikin yarda Allah wanda muka iya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka mana alkhairi. Da yake ina diba agogo, na ga malam ya ɗan rage mintuka kaɗan saboda ya gangaro kamar tasbaha ta kace a cikin tafsiri, amma saboda lura da lokacin ana sa waɗanga 'yan jawabai sai ya kace bakin inda ya ga ya kawo daga gaba. To ni ba zan ci lokaci mai tsawo ba, dan takaita a nan insha Allah da wannan jawabi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gwada mana sauran shekaru masu yawa. Malam ya zo ya ce karantar da mu, kuma Allah ya sa mana mizani. An ce kuma sai na yi addu'a, don hakan ga sai a karanta Fatiha, a yi ainihin salati, duk da ga su Malam Abdulrahman masu bincike dare da rana suna ce mana cewa a yi salati, to kamar bai da tushe a cikin abin nan, amma dai tun da mun al'adanta kahin ilimi ya kawo mu bari. Iyaka dai an ka tashi addu'a a karanta Fatiha shine yabo ga Allah. Kowa ya salati da bakinsa, don koyo shi baki mai imani cikin salati yake. To sai mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu roƙi gwargwadon abin da ya sauka, sai mu tashi mu yi sallah. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Muna roƙonka ya Allah, wannan haɗuwa ta mu Allah ya ƙara mata albarka. Muna roƙonka ya Allah, wadda ka yi mana arzikin fara wannan karatun tafsir tun lokacin da muka fara a cikin wannan watan na Ramadan, gashi a yau kuma mun zo mana addu'a ta rihewa, ya Allah karɓa mana abubuwan da an kai. Muna roƙonka ya Allah, abin da aka yi umarni tun daga farko har zakkuwa yau, Allah ka ba mu ikon biya. Ya Allah, abin da an kai hani a cikin wannan tafsir tun daga farko har zakkuwa yau, Allah ka ba mu ikon nisanta. Muna roƙonka ya Allah, waɗanda suka jajirce ma sauraren malam, ba su bari shi ɗaya da wannan karatu ba, suka zauna suka saurara, ka san buƙatocinsu, Allah ka biya musu. Abin sun ka daure suka bari don su saurari alƙur'aninka, Allah ka cika musu. Muna roƙonka ya Allah, buƙatocinmu gaba ɗaya yawan su bai sa ka hana biyan su, Allah ka biya buƙatun mana alkhairi gaba ɗaya. Muna roƙonka ya Allah, tare da yin tawassuli da kyakkyawan ayyukan da ya Allah ka san don kai kaɗai mun ka yi su, babu riya ciki, babu sum'a. Muna roƙonka ya Allah, wanda ya ba da gudunmawa da waɗanda suke bayarwa dare da rana, duk sadda an ka nema, ya Allah ka tausaya ka karɓa mana, ka sa mana a cikin mizani. Ya Allah ka linka musu abin da sun ka ciyar. Muna roƙonka ya Allah, masu ƙoƙarin haskaka wannan masallacin, ƙasansa da samansa, gabacinsa da yammacinsa, da ko'ina haske ne. Ba sa da za ka zo an hana gizo-gizo gida cikin wannan masallaci, an hana zanzaro gida cikin wannan masallaci, ya zan wurin ƙamshi da shawa da haiba da kwarjini. Ya tabbata masallacin Ahlus Sunna wal Jama'a. Ya Allah, wannan ya inganta dalilin taimakon da waɗannan bayin suka basuwa, tun daga waɗanda sun kai tsaye aka gina shi, har ya zuwa waɗanda suka ainihin sa mishi sola, har ya zuwa waɗanda sun ka samu shimfiɗu, ko shekara ana sabuntawa. Ya Allah ka faɗaɗa gidajenmu na aljanna. Ya Allah ka faɗaɗa kaburburanmu. Ya Allah ka sanya haske a cikin kaburburanmu, kamar yadda muke ƙoƙarin haskaka waɗannan masallatan naka ya rabbal alamin. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والكفر والبدع والمبتدئين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.